أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da taimako da amincewa da tallafawa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Alhayyu Alkayyum ya taimake mu wajen karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ibadu da muke a wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa. Wurare da muka kasa, Allah ta'ala ya yafe mana ga baki ɗayanmu. Bahaushe ya ce a ramawa kura, to a nan ba kura ba, a ramawa alaramma mai jan baki da mai fassarawa a niyyarsu. Shine Ramadan na gudana, muna baran addu'o'i a wurinku na alkhairi, kuma na addu'an alkhairi ga iyayenmu da suka koma, suka riga mu gidan gaskiya. Ni duka biyu babu, Allah ya ji kansu. A ba mahaifi ya koma ga Allah, mahaifiya tana raye. Wata 3 da ya wuce na je har Zariya na gaishe ta. So shi tasa tana raye, ɗan gata ne shi matuƙa da gaske. Shi Allah ya margata da yawa. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. A mana addu'a, zuriyarmu Allah ya mata albarka, mu ma Allah ya ƙara mana albarka. Bukatu da muke da shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, a taimaka mana da addu'a, Allah ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Taimakon Allah da muke nema, Allah ya taimake mu. Sharri da muke neman kariya, Allah ta'ala ya kare mu. Kuma duka bukatunku na alkhairi Allah ya biya muku, ya haɗa ku da alherin duniya da lahira, ya kare ku daga sharrin duniya da fitinar lahira. Haka duk mai jin tafsirin a zahiri ko a rediyo ko online ko a talabijin, to muna baran addu'a a ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. A nan ba kura ba, a niyyarsu, an gane ko? A gaba na gaba akwai dan uwanmu da wasu lokuta muna karatu da shi a nan wurin, Alhaji Ahmad Adhama daga Kano. Yana fama da jinya, yana Cairo a can ƙasar Misira, Egypt, har an masa aiki, surgery kenan. Muna addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa zakan jiki ne, la ba'asa bihi tahurun insha Allah. A wannan tafsirin da ake, yana daga cikin wanda aka kira sunayensu suka ɗauki nauyin wasu daga cikin kafofi don isar da saƙon Allah zuwa. Allah ya bashi lafiya, ya bashi lada, ya albarkaci zuriyarsa, a taimaka masa da addu'a. Baya ga wannan, akwai wani dan uwa, an ce daga Borno yake, ban san sunansa ba. Duka shekara muna tafsiri da shi, amma bana an ce baya nan. An gaya mun kullum an ce da shi muke karatu a nan, bana ya rasu. Wane ne ya san shi? Na'am, Alhaji Hamisuwa. Dan ina ne? Mutumin Biyu ne ko? Alhaji Hamisu mutumin Biyu. To muna roƙon Allah ya gafarta Alhaji Hamisu, ya ji kansa, ya yafe masa, zuriyarsa Allah ta'ala ya mata albarka. Muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansa a garin Biyu da iyalansa da makwabtansa da aminansa. Allah ya ba ku ladan haƙuri, shi kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ta'ala ya kula da bayansa Bayan rasuwar tasa, dukkan wani wanda aka masa rasuwa ba mu da labari, muna ta'aziyya gare shi. Allah ya gafarta wa naka, ko Allah ya gafarta mata, kuma Allah Ta'ala ya ba da ladan haƙuri. Gaba na gaba, na samu labarin akwai hari da aka kai wa bayin Allah a garin Hong da Madagali ko a jihar Adamawa. Ɗazu nake samun labarin, sai dai babu details na abin da ya faru. Waɗanda suke tada kayar bayan nan, ko ta ɓangaren terrorism ko banditry ko kidnapping, Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ya sa dukkan bala'in da suka ɗebo ya kare a kansu. Allah ya tona asirinsu. In akwai waɗanda suke ɗaukan nauyinsu ta bayan fage, su ma Allah ya tona asirinsu. In akwai masu tallafa musu, su ma Allah ya tona asirinsu. Kuma Allah Ta'ala ya kunyatar da su, ya sa duk bala'in da suka shirya, Allah Ta'ala ya sa ya kare a kansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya albarkaci arewacin Najeriya, ya albarkaci mutanen arewacin Najeriya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, ya albarkaci mutanen ƙasar, ya kuma kare mu daga sharrin wasu baƙin ƙasashe da suke nufin ƙasar mu da sharri, ko al'ummar mu, ko addinin mu, ko wata kabila daga cikin kabilun mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taimaki mutanen ƙwarai a Najeriya. Waɗanda suke na banza, a kowane kabila ne, a kuma kowane addini ne, Allah ya tona asirinsu. Allah Ta'ala ya kunyatar da su, kuma Allah ya sa dukkan bala'in da suka ɗebo, Allah ya sa ya kare a kansu. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Waɗanda amanar ke hannunsu kuma, sai a ƙara ƙoƙari. Idan muna addu'a, wajibi ne kuma waɗanda suke da power ta mulki a hannu a hana ido bacci, a fito da new strategies, a tabbatar da cewa waɗannan fitintunan an shawo kansu. Allah Ta'ala ya taimake su akan haka. Allah Ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Ya tambayoyi ko? Ok, akwai tambaya ko? To, kafofi da suke isar da wannan sako, jiya na nawa muka tsaya? Jiya mun tsaya a na 97. Akwai tissue paper a baya ko? Jiya mun tsaya a na 97, yau an samu ƙarin na 98, shine Radio Nomad FM 101.9 Agades, Niger Republic, daga ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma, wanda ya ɗauki nauyi CSP Hassan Muhammad Misau, mai Cocos Orphanage and Charity Foundation. To, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, ya ji kan magabatansa, ya albarkaci zuriyarsa. So saura ƙwaya biyu ya cika 100 kenan ko? To, Allah Ta'ala shi mana jagoranci. In akwai wanda ake sawa a wasu wurare da ba a sa a list ba, da yau da gaggawa sai a ba wa injiniya don a isar wa mutane sauran, insha Allah Ta'ala. In akwai tambaya, bismillah, a yi da wuri ko? Ina so a dan takaita lokacin tambayoyin, sai ka riƙa takaitawa ko? In tambayar na da tsawo unnecessarily, sai a tafi zuwa ga muhallin shahid din. Na'am.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Cewa Allah ya ji kan iyayen malam, Allah ya sa ku shiga aljanna kai tsaye ba tare da hisabi ba.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Makwabtaka da annabin rahma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, "Malam, wallahi Allah ya jarrabe ni da son ka, na sha mafarkinka. Allah ya sa mu haɗu wata rana."
Amin ya hayyu ya qayyum. To, ina roƙon Allah ya haɗa ni da kai insha Allah. In kana kusa a nan, to sai ka matso mu gaisa. In an tashi ka samu CSO ko kuma jami'an tsaro a nan, sai su mun appointment da kai na ganka ko? Insha Allah. Ganin na babu wahala, aini almajiri ne, gardi ne, so ba wani abu ne mai wahala ba. Kowa ya zo nan yana gani na insha Allah ta'ala. Ni da ban gani na bai da wahala, sai dai in baka je inda nake ba ko baka san hanyar da ake iya gani na ba. Amma in ka santa, wallahi bai da wahala kwata kwata. Ba na kulla ƙofa ga kowa da ke son gani na. Haka yanayin rayuwa ta yake, sai dai in baka san hanyar da zaka bi ka ganni ba. Hanya mafi sauƙi, ka duba jama'ar da kake ganin su tare da ni kullum. So ko ka tuka sai ka ce da Allah ina son ganin wani. In ka gaya ɗayan su, to shi zai kawo ka. Amma in ka tunkaran, mai iya wa yan agaji su ce a dakata saboda harka ta tsaro. Yawwa, so kullum zaka ga mutum, ka nemi hanya wannan, ko a waya ne, duba na kusa da ni ka yi magana da shi. Kuma kullum ko su suka yi kuskure, mutum ɗaya ne gaina suka hana, ina musu faɗa. Ni kowa nawa ne. Na'am, insha Allah.
Yake cewa, "Tambaya ta anan ita ce, malam, muna so a yi mana bayani akan abin da yake halarta a POS da abin da yake haramta. Daga Young Kwantami a Gombe, ɗan kanin Dr. Muhammad Alkali."
Dan kanin Dr. Muhammad Alkali marigayi.
To, abin da dai rubuta.
To, na ɗauka marigayi Dr. Muhammad Ibrahim Alkadi, wanda yake wa ne gare mu kuma malaminmu ne. In shi ne, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. So Young Pantami, Allah ya maka albarka. Tambaya akan POS, sun kace da maka bayanin abin da ke halatta da wanda ke haramta, wannan muhadara ce mai zaman kanta. Wannan shine gaskiyar magana, ba tambaya ce ƙwaya ɗaya da zan ce ma ga amsa ba akan POS. Ba zai yi kawai ka ce mun halal da haram ba. Wannan muhadara ce da ko da darasin yau muka ware ba zai isa ba ga baki ɗaya. Sai dai tun da in dai daga yadda ka faɗa daga gidan malam kake, kai ɗan ƙaninsa ne maybe, to sai maka recommending ko littafi da zaka karanta ka san ba ma POS ba, dukkan electronic financial transactions dukkaninsu kana iya sanin su na hakika. Akwai littafi da Larabci mai suna Ahkamu Tijara al-Elektroniya fil Fiqhil Islami. Asalinsa duk bahasi ne na doktora, wato PhD thesis ne da aka yi a Ummul Qura na Makka, wato University of Ummul Qura. Wanda ya bahasi din sunansa Fadilatu Sheikh Dr. Adnan bunu Jam'an bunu Muhammad Az-Zaharani. So bahasi ne mai muhimmanci da aka yi wasiya da a buga shi bayan ya kammala saboda ingancinsa. Ya yi rubutun akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen rules da ke da alaka da financial transaction a kasuwanci da makamantansu, a yadda ake kallon su a cikin fikihu na Musulunci. Yana daga cikin muhimman littafi da suka shafi financial transaction, wanda ko da bankuna na Musulunci ko non-interest banking bankuna idan suka samu wannan suka fahimci abin da ke ciki, zai taimaka musu wajen magance matsaloli da yawan gaske. So wannan littafi zan maka recommend ka karanta. Kar kuma na maka rowan amsa din abin da zan kara maka akai abin da ke halatta a dunkule, in ci abin da ke haramta. Na farko, ka kaucewa riba, ko da dalilin aya ta 278 da 79 a cikin Bakara. Na biyu, dukkan abin da yake na garar, nau'i na yaudara a kasuwanci, ka yi avoiding ɗinsa. Duk abin da yake yaudara ne, ka nisance shi a cikin POS. Na uku, delay na biyan kuɗi da gangan a yi delaying dukkan transaction na kuɗi, na canjin kuɗi, ana so ya kasancewa on spot ne, musamman idan kuɗin nau'i iri ɗaya ne. Yana da muhimmanci ka kiyaye wannan al'amari. Na huɗu, ya zama kuma ainihin kada a saka wasu charges a kuɗi wanda ba a san sirrinsu ba a ɓoye. Kada ya zama exploitation, wato zaluntar mutane. Abinda zan baka shawari a dunkule kuma wanda yake halal gare ka, na farko shine mai POS idan ya POS shine point of transfer ko point of service. POS, point of service. Manyan abubuwa da ake a POS me da me? Depositing kuɗi ko withdrawal na kuɗi ko transfer na kuɗi, ko depositing, wato ajiye kuɗinka, ko karɓan kuɗinka, ko kuma transfer na kuɗi. Waɗannan su ne manyan ayyuka. So a ƙa'ida, idan mai POS ya sa wani caji da ake biyansa na kuɗi idan ya halal ne ko haram? Na san ana kace na ce magana mafi inganci halal ne. Me dalili? Ai ka'ida kuɗin ba nasa ba ne, shi sabis ya maka, hidima ya maka. To me yasa ba za a biya shi kuɗin hidimar da ya ba? Ya da facilities, yana da watakila office, iya da na'ura, yana biyan kaza da kaza da kaza, yana neman network, kuma ya zo ya maka aiki kuma a ce ba za a biya shi ba? A'a, ana biyansa. Kuɗin da ake biyan mai POS halal ne, ba haramun ba ne. In kwa kace ba ka so, to ya shiga cikin man taraka bati suddan. Amma babu dalili na shari'a na haramtar da mutum ba za a biya shi kuɗin sabis da yake yi ba. So da aka biyan wannan kuɗi halal ne. Amma a ka'ida na biyu kuma shine a kaucewa zaluntar mutane a biyan kuɗin. Kada kuma a ce an ce za a biya ka kame da abun na mugunta. Wannan ba daidai ba ne. So ya zama dai akwai specific charges da ake biyan ka na hidima da kake yi. Wannan ana biyan ka ba kuɗin ruwa ba ne, ana biyan ka kuɗin service ne da kake yi. Mutumin da yake maka service ya halatta biya shi ko bai halatta ba? Ya halatta. Kai ne kake ɗan kasuwa, ka zo da kuɗi a jaka, an hahaɗa kuɗin da wanci jaka kuna guda biyu, sai zau ba za ka yi ɗauka ba, sai ka ɗauki wani mutum ya ɗauki kuɗin a shagonka ya kai cikin buɗin motan ka ya saka a rufe. Da ya kai ya dawo, ya sake ɗaukan jaka ya kai ya dawo, in an biya shi an yi laifi? Ba yi laifi ba. Wannan duka mai dalili? Sabis ya maka a cikin kuɗin ka da haka za ka iya biyan sa. So ala ayi halin halal ne wannan. So wannan babu laifi idan an ci wannan halal din. Wallahu ta'ala A'alam. So kai wannan service ya halatta ka iya cinsa, kuma a tabbatar da cewa charges ba a wuce gona da iri ba. Kuma na uku, on spot transfer iya da muhimmanci. In abu zai yiwu, to a yi shi take. Ba a son a baka kuɗi ka yi jinkirin biya, sai dai akwai dalili ko na rashin ingancin network ko abin da ya kama da haka. Wallahu ta'ala alam.
Malam, tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya a kai yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, ya cika ya yi rahama wa iyayen malam da na alaramma da namu baki ɗaya.
Na'am, amin ya hayyu.
Cewa malam, ina tare da iyalina, muna zaune cikin lafiya, tana yi min biyayya tsakani da Allah, kuma tana ƙaunata har ga Allah. Amma sai dai wallahi malam, ni kuma na ji soyayyarta ya fice min a raina, ba na jin sha'awarta ko da a wajen kwanciyar aure ne. Wasu lokutan har kusa da ita ba na son zuwa, kuma wallahi ban san menene dalili ba, kuma tsakani da Allah ba na son cutar da ita. Shine nake neman shawara a wurin malam, don Allah menene mafita? Wassalamu alaikum.
Ban san abin da ke cikin zuciyarka akan iyalinka ba, amma yadda kai bayanin nan kana jira malam ya baka shawara, mai iya yiwa Allah ya san daidai, ya baka shawarar cewa ku rabu tun da ka ce baka son cutar da ita. To wallahi ba zan ce ka sake ta ba. Eh, ba zan faɗa ba. In wannan ne shawarar, ni dai kan isa ba zan faɗa ba. Ba na baka shawarar. Wannan ƙofar na rufe ta 100%. Ƙofa ta biyu, Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai cikin tafsirinsa, ƙarƙashin maganar da Allah ta'ala yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, cikin Suratul Nisa ƙarshen aya ta 19. Ibnu Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ce wannan ayar da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da iyalanku, matanku da kyautatawa, kyautatawa, sai yake ce me? Fa in karihtumuhunna, in kun ki matan a wani lokaci, kamar yadda yanzu kai kake kinta, fa asa an takrahu shay'an, mai iya yiwa kun ki wani abu da ita, kamar yadda yanzu kace ba ka son zama da ita kuma ba ka son ganin ta, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, mai yiwa wannan abun da kake kin dalilin sa Allah ya baka alheri mai yawa. Da wannan sai yake cewa don wata ran kaji baka ƙaunar iyalinka, ko kaji baka son ta, ko baka da buƙatar mu'amalan aure da ita, ya ce ba dalilin ka sake ta ba ne, don a cikin zama da itan alkawari ne na Allah, akwai yiwuwar cewa zai baka alheri mai yawa. Shi yasa ya ce khairan kathira, alheri mai yawa. Imam Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi ƙarƙashin wannan ayar a tafsirinsa da ya zo aya ta 19 a Nisa'in, ƙarshen ta ne ma ba dukanta ba, da ya zo kan da sai ya ce alheri mai yawan nan mai iya yiwa dalilin zama da ita Allah ya baka wasu 'ya'ya masu albarka da duk duniya za ta amfana da su. Yanzu manya-manyan, yanzu na farko fiyayyen halitta ba mace ta haife shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ba mace ta haife shi ba? Sheikh Sudais limamin harami ba mace ta haife shi ba? Akwai uban da bai so a ce ɗansa ne? A ran ma Abdullahi Zariya ba mahaifiya ta haife shi ba? Akwai wanda bai so a ce ɗansa ne ko ɗan uwansa ne? Misali nake bayarwa. Inda iyaye maza da mata ba su yi haƙurin zama da juna ba, duk waɗannan bayan Allah za a same su? In ba a yi haƙuri ba, da an samu Imamul Bukhari, da an samu Imamu Muslim? Inda mahaifiya da mahaifi ba su haƙuri ba, da an samu Imamu Malik ko Imamu Shafi'i? Ashe dukkan haƙurin zaman ne yasa aka samu waɗannan gwaraza bayan Allah na ƙwarai. Hadha huwa ma nahsibuhu. Shi yasa ya ce ku yi haƙuri. Hadisi na 275 a Riyadus Salihin, yi cewa mumini bai kin mumina gaba ɗaya. Idan ya ki wani halinta, to kuma da izinin Allah ya dace zama akwai halin da ke so. To ai kaga a nan ka ce na farko tana son ka, ai kana son wannan soyayyar da take maka. Na biyu tana maka biyayya, ya dace zama kana son biyayyan da take maka. So dan ka ji baka son zama da ita, albarkacin biyayyan da take maka da son da take maka kuma ta ci albarkacin wannan. Shi yasa a ka'idan aure ana so mu riƙa prioritizing, fifita ƙauna akan soyayya.
Ita soyayya mafiya yawa halittanta ne ya burge ka sai ka aure ta. Wannan usually auren bai cika kwari ba. Amma ƙauna shine kana son addininta da ɗabi'unta da sanin ya kamatanta da nutsuwanta da ko karatunta na addini ko na boko da wasu abubuwa nata, kuma daga baya kana son halittanta. To ko da halittanta canja, albarkacin waɗancan kana zama da ita. Shi mai ƙauna idan iyalin ta shiga damuwa tausayinta yake ji. Shi mai soyayya in ba a yi sa ban ta shiga damuwa rabuwa da ita yake yi. Shi yasa ba soyayya ake ba, ƙauna ake a aure. Shine auren da ke ɗorewa. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wani sura? Suratul Rum, aya ta 21. Kaga Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawadda, shine ƙauna, wa rahama. Bai ce kawai muhabba ba, sai ce mawadda, ƙauna, wa rahama da tausayi. To in an rasa ƙaunan nan sai a samu matsala. In soyayya ne to usually ba a cika samun tausayi ba, sai yan kaɗan masu addini da tausayi su suke iya yi. So ala halin ka zauna da ita. Shawarin da zan bamu na farko shine muna da matsala a arewacin Najeriya, musamman garuruwanmu. Wallahi da dama yanzu an yi reducing matsayin aure, dukkaninsu an takaita shi akan kawai mu'amalan aure. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa tunani ne irin na dabbobi. Dabbobi ne kawai, rayuwarsu shine kawai su ci abinci, su yi mu'amala, kawai shine fa aikinsu. Amma wannan ba tunanin mutane na ƙwarai ba ne. Duk matsalar mu a Northern Najeriya, matsalar rashin tsaro, jahilci yayi yawa, matasa babu sana'a, sabon Allah ya yi yawa a cikin garuruwanmu, zalunci ya yi yawa, matsaloli ga sunan birjik, marayu an walakantar da su, ba a ba wa ilimi muhimmanci, tarbiyya da girmama na gaba duk ta lalace. Amma mata ba mu matsa musu su fuskanci wannan ba. Damuwan namiji kawai shine kwanciya, mu'amalan aure. Ya zama duk mace kudinta ya kare, ina za ta samu maganin mata, ina za ta samu kaza, me za ta samu dai kaza. Haba, wannan ba dabbanci ba ne? Duk waɗannan matsalolin sai ka ce dabbobi muke? A duk yanzu zaman aure kawai sai bukatuwanka gare ta kawai shine zaman aure. A cikin aure fa ibada ne. Na farko, zaman ku a tare da kuke, ka riƙe ta dan wannan ibada ne. Na biyu, ka sani zaman da take a gidanka tana kula da dukiyarka ibada ne. Na uku, tarbiyyar 'ya'yanka da take yi maka ina daga cikin fa'idan aure. Na huɗu, tana maka addu'a Allah ya sa a dawo lafiya, ibada ne. Na biyar, tana yi wa iyayenka addu'a, duka alherin aure ne. Na shida, tana sadar da zumunci da 'yan uwanka, alherin aure ne. Na bakwai, kana da abokiyar shawara ta yau da kullum, duka wannan ne me alheri ne. Na takwas, kuna yin ibada tare, ko ƙiyamun laili ko ku tunatar juna ku yi azumin nafila, duka alheri ne na aure. Na tara, tana kula da kai in baka da lafiya, duka menene? Alheri ne na aure. Na 10, tana baka shawara idan abu ya taso, alheri ne na aure. Na 11, ta zama madubi gare ka, duk abin da ya tunkare ka, mai gida fa bai dace ai kaza ba, duka alheri ne na aure. Haba jama'a, duk waɗannan mu manta da su? Tana ilmantar da yaranka, alheri ne na aure. Na 13, tana kula da tarbiyyar 'ya'yanka, alheri ne na aure. Na 14, tana musu wanka da wanki da makamantansu, alheri ne na aure. Na 15, tana kula da abincin da zaka ci, duka alheri ne na aure. Na 16, kula da ɗakinka, duka alheri ne na aure. Na 17, kula da abin da ka ajiye a gida, duka alheri ne na aure. Amma duk waɗannan mun manta, kawai an mai da rayuwar aure kamar rayuwar bunsuru da akuya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa muke haka ne? Kaita wannan kawai shine tunaninmu akan aure, ba daidai ba ne. Alkhairan mata suna da yawa, mu tausaya musu, kar mu ci amanarsu. Wani mutum ya samu Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce shi yana matarsa ce tana shi gaskiya baya son zama da ita, baya sha'awanta, bai da wani buƙata gare ta. Shike ne ya ce na ji ka, kawai baka ji kana son ta? Eh, bana son ta, bana son kwanciya da ita. Sai ya kalle shi Sayyidina Umar, sai ya ce yanzu shi duk aure a rayuwa kawai kwanciya shi kadai ne aure? Shi ne kadai auren abin da ka ɗauka a wurinka? Sai ya ce to lalle baka san me ma aure din ba. Ya ce baka da tunanin hatta zamantakewar da ake a cikinsa ibada ce? Bauta da kuke yi, ku tunatar da juna, tashi ka yi sallah ko tashi ki sallah, baka san wannan ibada ba ne? Baka san alherin aure ba ne? Ya kira ita iyalin tasa, kina son sa? Ta ce ni ma ba na son sa. Ita ma sai mata irin wannan wasiya da nasiha. Da ya kammala sai ya ce to wajibi ɗayan ku yi wa ɗaya ƙarya don ku zauna lafiya.
Me yake nufi shine ɗaya ya daure kada yana ɗan uwansa baya so. In yanzu ke baki so, shi bai so, ai shi ka tabbata kenan. So ɗaya ya daure ya ce ni ina son ki, ko ki ce ke kina son sa ko baya son ki, to wannan sai sa a gyara. To a zamantakewa na aure akwai al'amuran da in ba dole ba haƙuri ake da su a danne, ba sai an faɗa ba. Kuma alherin mace bayan ganinta da baka so da kwanciyan, to akwai sun fi ninkin ba ninki ko ba a faɗe su ba. Don Allah mu sake tunani, mutanen arewa, mu sake tunani. Muhimmancin aure ya wuce mu'amalan aure kadai, akwai abubuwa da yawa masu fa'ida. Allah shi samu wanye lafiya. Ibrahim, ko ya ishe ka ko bai isa ba, ya isa haka. To gashi da kamar yadda 'yan uwanmu da suke bin tafsirai waɗanda ba sa jin magana suka buƙaci a samo mai tafsiri kwa mai fassara, to kwamiti na tura tambaya gare su kuma sun yi mitin, an samu dama an ɗauko wani ɗan uwa, ina ji daga Kano ne ko? Kwanakin baya na je biyu ke na yi lecture, shi ya yi fassara a wurin a Bayero University Kano, haka ne ko? To ga shi da an ɗauko shi tun daga Kano har zuwa Abuja, takanas ta Kano a nan, ba takanas ta Gombe ba, ta Kano ne a nan. An kawo shi har nan, yanzu zai zo ya riƙa yi. Kuma akwai ɗan uwa da ya tallafa na logistic ɗin kawo shi, Alhaji Shehu Abubakar, shi ma da shi muke karatu a nan, kuma iya daga cikin shugabanni na kwamitin da ke kula da wannan tafsirin da sauran dauruka da nake gabatarwa. Allah ya biya su da gidan aljanna. So waɗanda suke iya ganin abin sai su kula da sign language ɗin nasa, su ga yayi musu yadda suke so, ko akwai observation sai mu ji. To Allah ya albarka. Suna nan ko? To alhamdulillah, ga kuraman ko? To ga shi nan, ina gaishe ku, ina yi sosai. Allah ya taimake ku. Insha Allah ta'ala. Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
Na'am. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا. Anan muka tsaya tsakiyan aya ta 195 a darasi na bakwai. Yau na takwas za mu tashi da izinin Allah da la'ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan amini na ne, SSG na jihar Nasarawa State, Magaji Shaibu Labaran, SAN, Senior Advocate of Nigeria. To muna maraba da kai insha Allah ta'ala. Don haka Allah ta'ala ya ce la'ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Waɗannan bayin Allah da ya kira siffofin su jiya da muka tsaya a kai, duka cikin siffofin ulul albab ne. Allah ya gaya mana wasu halaye da suka samu kansu guda biyar a ciki. Na farko, fallazina hajaru, sun yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, an cire su a gidajensu, wa udhu fi sabili, an cutar da su a tafarki na inji Allah, wa qatilu, an kawo musu hari sun kare kansu, wa qutilu, Na biyar kuma shine wasu ma a cikinsu sun yi shahada a filin daga, ko don kare kansu ko addini. Waɗannan siffofi ne guda biyar nasu. Allah ya ce masu wannan siffa da suke ulul albab na baya, la'ukaffiranna anhum sayyi'atihim, zan kankare musu kurakuransu. Wannan yake bayyana mana cewa in kana da imani, jarrabawa da Allah yake maka yana zama kafaran zunubai ne. A matsayinka na musulmi bawan Allah, idan Allah ya jarrabe ka a mutuncinka, zunubanka yake rage maka. ‘Ya'yanka ba lafiya, zunubi ake rage maka. Kai babu lafiya, zunubi ake rage maka. Wani tashin hankali ya faru gare ka, zunubi ake rage maka. Ka shiga wani fitina ko jarrabawa da baka shirya ba, ba kai nufi kowa da sharri ba, Allah ya jarrabe ka, duka zunubi ake rage maka. A zalunce ka, zunubi ake rage maka. Ka yi rashin lafiya, zunubi ake rage maka. A maka gobara, zunubi ake rage maka. Dukkan wani nau'in cutarwa idan ya faru ga bawan Allah na ƙwarai, yana zama kafaran zunubansa ne. Shi yasa ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, zan kankare musu kurakuransu. Shi yasa kar mu riƙa yin bakin ciki idan Allah ya jarrabe mu. Jarrabawa ba abun ki ba ne, babu dama a samu imani babu jarrabawa. Jarrabawa mai zaki wataran kuma mai ɗaci, ɗacin ma tafi maɗaciya ɗaci. To dole kana da imani sai ka yi haƙuri, saboda annabawa duk Allah ya jarrabe su, kuma suna farin ciki da jarrabawa mai ɗaci kamar yadda mu muke farin ciki da jarrabawa mai daɗi. Kuma Allah ya ce wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da su cikin aljanna. Kalmar asali jannatun, asalinta ma'anarta a Larabci, wato literal meaning na aljanna, abinda ake da shine albustan wanda yake kathirul ashjar, wato lambu mai bishiyoyi da yawa masu daɗi. In ka samu lambu da a cikinsa akwai lemo, akwai ayaba, akwai apple, akwai kaza, akwai kaza na ni'ima, to literal meaning ɗin aljanna wannan shine. Amma technical meaning ɗinsa, wato ma'anan a shari'an an ce aljanna, shine addar alladhi a'addaha Allahu lil muttaqina fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ma'anan aljanna kuma technical meaning a shari'a shine wani gida ne na musamman da Allah ya tanada zuwa ga bayinsa masu takawa, masu imani, bayin Allah na ƙwarai. Shi wannan gidan ido bai taba ganin irinsa ba tun da yake. Duk yawonka a duniya baka taba ga abin da ya kama da aljanna a kyau ba. Wala udhunun sami'at, duk iya jin labari da kai ba a taɓa baka labarin daɗi da ya zo kusa da daɗin aljanna a kunnenka ba, ba ma ka gani ba. Kunne tun da yake a duniya bai taɓa sanin daɗi da ya kai daɗin aljanna ba. To ita duniya kan me daɗin a cikin? In ba aka ce maka yi buri, me kake buƙata? Tsanani wajen zama, abun hawa, iyali, sai abinci. Abincin nan duk yadda kake son sa, ko azumi ka yi ba ka iya cin kilogram 10. To nawa ne kuɗin nasa gaba ɗaya? Gidan Allah baka, motar shiga ka samu, iyalai ka yi, sai kuma me? Duk fa ƙoƙarin mutum shine dan abin da zai ci ya ji daɗi da kayan da zai saka. In ka zo sa kayan nan hula ɗaya ne, in arziki ya sa ka sa guda biyu ka zama mahaukaci. Set ɗin kaya ɗaya ne a jikinka, ran da ka saka set biyu sai a ce an samu taɓuwa. Takalmi ɗaya ne, ran da kake ji kana da kuɗi sai ka ce bari in sa takalma biyu ɗaya a cikin ɗaya, kana wuta za a fara gudu a riƙa fa Alhaji fa yau ba lafiya ba. Duk ƙoƙarin ka ƙwaya ɗaya ne, to me a cikin ne? Sannan wala khatara ala qalbi bashar, aljanna duk iya hakaito daɗin zuciya ba ta taɓa hakaito daɗin da ya kai daɗin aljanna ba. Shine wala khatara ala qalbi bashar. To shine jannatun. Allah ya ce ya zai shigar da su jannatin. In ka ce jannatin ya zama jam'i ne shi kuma na aljannan, plural ne. In ka ce jannatun ƙwaya ɗaya, jannatun da yawa. A nan ya ce jannatun saboda jam'ul mu'annathi salim ne, kuma ya ce udkhilannahum jannatin, sai ya zo da kisira. To a ka'ida jam'ul mu'annathi salim in ya zo a matsayin maf'ulun bihi ya zama shine object na sentence, to kisira yake ɗauka. Inda ƙwaya ɗaya ne sai ce wala udkhilannahum jannatan zai ce, amma tun da ya ce jannatin ya zama jam'ul mu'annathi salim, kuma ya zama maf'ulun bihi ne amma majrur ne. Saboda me? Saboda shi jam'ul mu'annathi salim ne. Mafhum? To Allah zai shigar da su aljanna. Aljanna a cikinta daraja kala kala ne. Fiyayyen halitta ya ce a cikinta aji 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 sun kai guda 100 a cikin aljanna. Dan aji biyu ya fi aji ɗaya, dan aji uku ya fi aji biyu, dan aji huɗu ya fi aji uku. Haka classes haka aka yi ta raba 100.
Wani dan uwa ya ce shi wallahi a aljanna ko shara aka sa shi, wallahi shi bai da matsala, shi dai wuta ne baya so shiga. Mu ko muka ce, ya Allah ta'ala, ko aikin mu bai kai ba, Allah ta'ala ka ba mu aljannan firdausi. Ya Allah ta'ala, a tallafa mana da rahamarka, mu wallahi ta firdausi muke buƙata. Kai fa aran ma shi ma aran ma kaji aran ma da iya son shi ma wai aljannan firdausi yake nema. Allah ya taimaki gwani. Aljannar mu ta firdausi muke nema. Ya Allah, aikin mu bai kai ba, Allah muna dan ƙoƙarin da za mu iya, inda muka yi Allah a tallafa mana, inda muka kasa a yafe mana, Allah ka ba mu firdausi. Amma a ka'ida adadin aljanna, malamai suka ce ba wanda ya san hakikanin adadin, amma Qur'ani ya kira sunayen aljanna akalla guda guda huɗu. Na'am.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya maka albarka. I hope dai baka ruda ni ba ko? Insha Allah. Wa janal jannataini dan ko? Wannan Suratul Rahman, muhallu shahid kenan, aya ta 54. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban ta 55. Kaga wa janal jannataini dan, mun samu aljanna nawa? Da ya ce muttaki'ina ala furishin. Kaga yan aljanna suna zaune a ciki, sai ya ce wa janal jannataini dan. Sai kuma waɗannan aljanna guda biyu na ni'ima sai suka matso kusa da su. Wasu wannan kaga an samu guda nawa? Biyu. Sannan kuma sai koma gaba ya ce wa min dunihima jannatan, ayata a cikin Ar-Rahman, ayata nawa? Aya ta 62. Wa min ma bayan waɗancan guda biyu na 54, sai ya ce jannata ne, akwai wasu aljanna guda biyu. Can ga biyu, nan ga biyu, 2 plus 2 ya zama nawa? Ka samu 4. Wasu kuma sai wa janal jannatai ne dan ɗin nan, ai an kira su a baya da ya ce waliman khafa maqama rabbihi jannatan. To a can ka samu biyu. Wa janal jannatai ne dan, suna cikin aljanna biyun nan kuma aka karo musu lambu guda biyu a matsayin bonus da bonanza na aljanna. A can gaba kuma wa min dunihi ma jannatani, ka samu guda nawa? A'a, guda hudun ne. Ai a cikin biyun an ƙara musu ni'ima ne, wato ai ba wani gida aka yi ba, a cikin aljanna ne aka ƙaro ni'imar. Guda huɗu ake da shi, wato suna cikin ba a canja ba, sai aka ƙaro wasu lambuna, wato bonanza na ƙarin lambu a ciki. So in ka shiga waliman khafa maqama rabbihi jannatan, aya ta nawa ne a Rahman? Ita ta 46. Allah ya maka albarka. Kaga waliman khafa maqama rabbihi jannatan 46, wa janal jannatayn dan 54, wa min dunihima jannatan 62. So kaga in ka hada ga aljanna biyu a na farko, waliman khafa maqama rabbihi wa janal jannataini, an ƙara bonanzan lambu guda biyu a gidan aljanna biyu, still aljanna biyu. Wa min dunihi ma jannatani, to a nan aljanna kuma guda biyu. So aljanna huɗu da kuma bonanzan lambun aljanna biyu. Wato magana sai Qur'ani. To da haka suna da aljanna guda huɗu. Aljannan nan tajri min tahtiha al-anhar, ƙarƙashin aljannan nan akwai ƙorama da ke gudana. Wato jama'a, ni'ima da daɗi sai aljanna. Duk abin da ka sani a duniya an ce akwai irinsa aljanna, sunan ne iri ɗaya aka maka kwatance don ka gane. Amma har ga Allah, abin da ba shi ke cewa wai hanyar mota daban, hanyar jirgi daban. To wannan shine babin. Ratan da ke tsakani ya wuce ratan mai keken guragu da kuma jirgin sama na musamman. Aljanna aljanna ne, Allah ka samu a ciki. Za ka shiga babu bacin rai, babu bakin ciki, babu damuwa. Magidanta babu bashi, ba biyan school fees, babu cefane, babu biyan hayan gida, ba biyan kuɗin magani.
Babu tsangwaman kowa. Duk duniya an ka shiga aljanna ba mai tsangwaman ka. Yanzu a duniya watakila mahassada sun sa ka a gaba ko? To aljanna babu wanda yake hasada da kai, saboda kowa an wanke zuciyarsa. Don haka jannatin tajri min tahtiha al-anharu, a cikin aljannan da aka baka waɗannan guda huɗu da aka kira, a cikinsu kuma akwai ƙorama, wato idan ruwa. Shi yasa ko a yanzu in hotel ya kai hotel, sai kaga akwai swimming pool a cikinsa, akwai wani ɗan ruwa da yake gudana a ciki, dan za ka ga akwai ƙorama. Haka ake designing. Yanzu ka je irin ƙasashen North Africa, manyan hotels irin su Morocco, su Tunisia, su Algeria, za ka ga a bakin ruwa suke. In ka je Jidda, manyan hotels duka a bakin ruwa suke. Ko Lagos ka je nan, akwai manyan hotel a bakin ruwa. Ko a nan dan Jabi Lake ɗin nan, sai ka ga an zo an yi gini na musamman dan a ga ruwa. So shi ruwa da ke gudana ake ganin sa iya daga cikin abin da ke ƙara wa ni'ima ni'ima. Gida ya zama a bushe, babu ganye, babu ruwa kwata-kwata, babu wani abin sha'awa, ko ina a bushe yake. In ka san jin daɗi, ka san gidan nan bai gama haɗuwa ba. Bai gama me ba? Bai gama haɗuwa ba. Ɗan ruwa-ruwa, ɗan ganye-ganye na wannan irin ƙorama shi yake ƙara wa jin daɗi jin daɗi. Wannan kuma shine in Allah bai baka a duniya ba, to ka nemi na lahira. Na duniya temporary ne, kuma na duniya ne, amma wancan shine asalin original ɗin. Ƙoraman masu ma kala-kala ne. Aran ma za ka ba mu misali a Ƙur'ani?
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannar da aka yi alkawari ga masu takawa. Wannan cikin Suratu Muhammad, aya ta 15 ba. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, sai ya ce fiha anharun, a cikinta akwai korama na me? Min ma'in, na ruwa, ghaira asin, wanda yake ba mai zartsi ba. Ka san ruwan ma kwalitin kala kala ne. In ka je ka sha ruwan wata ƙasa, sai ka je kaman kar ka bar ƙasa saboda daɗinsa. Duka ruwan Allah ya yi, amma ko a duniya wani ya fi wani daɗi, to ya kuma ruwan aljanna? Amin, Allah ka bamu. Fiha anharun min ma'in ghayra wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Akwai korama kuma na nono wanda yake taste ɗinsa bai canja ba, lafiyayye ne, bai da tsami. Ai kaga a nan yan uwa Fulani, ai an dace sosai ko? Wa anharun min labanin lam yataghayyar wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina. Sannan akwai korama ta giya. Duk wanda bai sha giyar duniya ba, to za a ba shi giyan aljanna ya sha. Allah mun gode maka, anan ba mu sha ba, muna jira gwaccan. Korama ta giya. Allah ya ji kan Kala Rawi na Kano, ya ce shin ya ji aljanna dan giya zai zama. Wannan koramar, ya ce wallahi wurin ta zai je ya zauna kawai, ya sha giya, ya sha giya, in ya gama ya tafi gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma motarsa ya ce ya cire mata salansa, ya matse ta a ciki sosai ta yi ƙara. Annabi ya ce su a ce su Kala Rawinka ne. Ya ce su Kala Rawinka ne, to ya kai ya da mu? Duk wani zamani akan samu masu wa'azi su ba da dariya. Ya ce shi ɗan giya zai zama. Ban san kuma alkalin garinku, Alkali Salisu Zariya, kuma ko shi ma nan zai shiga ba, ko kogin ruwan zai je, ko na nonon zai je, ko na giyan zai je, ni ban sani ba. In ka gamu da shi dai ka tambaya mana tun da garinku ɗaya. Wa anharun min asalin musaffa. Sannan akwai ƙorama kuma na zuma tacacciyar saƙa lafiyayya. Allah ka ba mu aljanna. Kaga an kira maka aljanna huɗu, an zo an kira maka ƙorama guda huɗu a ciki. Duka wannan bonanza ne a cikin aljanna din. Yawwa, sai ka je ka sha ruwa lafiyayye, ka je ka sha zuma, ka je ka sha nono. In kana sha'awan giya ka ɗana. A duniya ba mu ɗana ba, amma tabbas in mun je lahira, arama yaya za ka sha giyan aljanna? Arama, faɗi tsakaninka da Allah, za ka sha giyan aljanna? Arama ya ce zai sha. Ku fa za ku sha? Ni fa? To ina ruwanku? Ni na ce muku me? Ku yi shiru mana. Ni dai abin da zan ce shine duk abin da yake aljanna, insha Allah za mu ɗanɗana shi.
Allah ya ce thawaban min indillah, wannan sakamako ne daga wurin Allah, sakamako ne a wurin Allah. An ce thawab iya nufin kyauta ta karamci. Waɗannan abubuwan da aka yi ta gaya muku kyautan karamci ne, kyauta ne ta girmamawa ta wurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma da ya ce min indillah, daga wurin Allah, jama'a, ko yanzu aka ce sarkin garinku ya kawo ma kayan sawa, ai ka san kayan na daban ne a wurinku. A ce mai martaba sarki ne mun wannan ɗinkin, wallahi a kayanka sai ka ga darajar su daban. To bari a ce wannan daga wurin Allah ne, Allah ne ya maka, ai ka san wani daɗin ba zai faɗu ba. Wallahu indahu husnul thawab, kuma a wurin Allah ake samun kyakkyawan sakamako. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan sakamako da kyauta ta karamci. Duk abin da ake bayarwa aljanna na ni'ima, Allah ta'ala ka ba mu. Allah ka samu 'yan aljanna ne. Allah ka samu 'yan aljanna ne. Allah ka samu 'yan aljanna ne. Na'am.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Aya ta 196 da 197 aran ma ya hada saboda alakar su. Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada ya yaudare ka jujjuyawan waɗanda suka bijire wa Allah a cikin garuruwa. Idan kaga Allah ya ba wani wanda ya bijire masa, ko wanda ya kafurce masa, ko yana da awar shi musulmi ne, kullun cikin sabon Allah yake, amma Allah ya buɗe masa duniya da dama da hagu, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, kada wannan ya burge ka. Ka riƙa sha'awar ni'ima a wurin bawan Allah, amma kar ka yi sha'awar ni'ima ta duniya da ka gani da mutumin banza. Me dalili? Imanin da Allah ya baka yafi duk ni'imar da ya bashi a duniya. Wannan imani da ka mallaka, wallahi a zuciyarka yafi duk ni'imar duniya da abin da ke cikinta. So kai kyautar da Allah ya maka na imani yafi duk abin da ya ba wa mutumin da ya bijire masa na ni'imar duniya. Wannan imanin yafi, saboda da imanin zaka tafi aljanna, shi da wannan duniyar kuma zai je shiga wuta. Shi yasa Qur'ani ya ce la yaghurrannaka, kada ya yaudare ka. La ɗin nan wace irin la ce? Ina ɗaliban nahawu? Nahiya ne ko? La ce ta nahayu ne, nahiya ce. To amma la ta nahawu ta hani ai tana daura fi'ili mudari'i. An nahayu ne. Me yasa aka ce kuma ya gurrannaka ba daura fi'ilin ba nan? Ina ɗaliban nahawu, Arabic grammar?
Ya ƙi karɓar abin nan ne saboda mabani ala fatahi ne, saboda nunu tawkid.
Asali abin da ya faru shine an samu lamun nahayu ta zo, ya dace ta daure ya gurra fi'ili mudari, amma kuma sai aka samu jarrabawa, shine cewa an hada shi da nunu taukid as-saqila. To saboda nunun taukid as-saqila da ya zo kuma ya zama kadiran a wurin, to ba yadda aka iya, dole wasalin sai ya koma mai nasaba. Don haka zaka yi sai ka ce la ɗin nan annahiya ce, kuma harafi ne na jazmi. Ya gurrannaka, sai ka ce fi'il mudari'un mabni ala al-fatihi fi mahalli jazmin littisalihi bin nun litawkid as-thaqila. To in kai wannan kayi li'irabin, ka fita daga cikin jarrabawa. So da haka la yaghurrannaka, kada ya yaudare ka, kada ya burge ka, taqallubal ladina kafaru fil bilad, jujjuyawan waɗanda suka kafurta a cikin gari, suka bijire wa Allah. Taqallub din shine fa'ili din. Kada fa'ilin shi wannan jujjuyawansu, sun canja mota kaza, sun yi gida iri kaza, sun tafi Ingila, sun je America, sun tafi Dubai, sun je kaza, suna ta jin daɗi. In babu imani tare da su, kada wannan ya yaudare ka, kada jujjuyawansu ya burge ka ko wani abu a fil bilad. Saboda me? Saboda ƙararren abu ne. Adama, kana da aya nan ko babu mu ce?
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Aran ma kenan sai rikita mutum duka ya zo sa. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Zai zama suratu Muhammad ko? Ƙarshen aya ta 12. Allah ya ce wanda suka bijire masa, yatamatta'una, suna jin daɗi, wa ya'kuluna, suna cin abinci, kama ta'kulul an'am, Kamar yadda ainihin shanu ko dabbobin gida ke cin abinci. Allah ya ce wannaru mathwal lahum. Duk daɗin da suka ji a duniya, in sun je lahira wuta ce makomarsu. So da Allah, me abun sha'awa a duniya a ji daɗi, a je lahira a shiga wuta? Akwai wani abun burgewa a ciki? So kada ya burge ka. Shi mai imani yana fifita lahira ne akan duniya. Mai imani yana neman duniya, amma duk inda duniya za ta ɓata lahira sai yana haƙura da ita. Duk inda duniya za ta ɓata lahira, ana haƙura da ita. Duniyar kuma da za ta baka jin daɗi ka bauta Allah ka je lahira, sai ka neme ta. Ita ba a ce aka wai ka zama mai gudun duniya ba. A gudun duniya, abin da ake ana kaffa kaffa da duniya. Abun halal a nema, haramun a nisanta. Duk abin da za ka samu a duniya ya gurɓata lahira, sai a haƙura da shi. To shine kaffa kaffa da duniya, shine ma'anan zuhudu. Ba gudun duniya ba ne, kaffa kaffa da taka tsantsan da duniya shine zuhudu. Don haka Allah ya ce makomasu shine wuta. Amin ya hayyu ya qayyum. Fannaru mathwal lahum. Kuma Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa, inna hadha lafi sufil ula, sufi Ibrahim wa Musa. Wannan ƙarshen Suratul A'la, ayoyi huɗu na ƙarshe kenan, ko kuma ka ce aya ta 16 da 17 da 18 da 19. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ba haka ba ne, kuna fifita duniya ne akan lahira. Wal akhiratu, lahiran nan, khairun, wallahi tafi alheri, wa abuka, kuma ita ce tabbas. Wannan ba kuma wai a yanzu ba fa, lafi suhufil ula ne, a cikin duk takaddun farko haka aka faɗa, lahira tafi duniya. A cikin saƙon da aka ba wa Annabi Ibrahim da Annabi Musa duka haka ne, ba wai yanzu ake gaya muku ba. Duk mutumin da zai sa dalilin duniya ya manta da lahira, ya yi asara. Ba a mantawa da lahira dan duniya. So da haka sai mu yi kaffa kaffa a duniya. Duk abin da yake mai kyau a duniya ka neme, ka yi kasuwanci ka nemi halal, iya da kyau. Ka yi ƙoƙarin yin sana'a ka nemi halal, iya da kyau. Ka yi aiki a biya ka albashi, yana da kyau. Ka nemi halal, iyalanka su ci mai kyau, su sha mai kyau, duka iya da kyau. Wallahi babu laifi a ciki. Amma kar ka kuskura a wannan haramun ta shiga ciki. Mafhum? Kar ka kuskura haramun ta shiga ciki. Ka zama akan halal kake buƙata kuma halal kake nema. Wannan kowane mutum haka ne. Ayar yadda take akan aran ma, haka take akan ka, haka take akan wa, haka take a kaina da kowa da kowa. So da haka neman halal iya da kyau don a ji daɗi a duniya, amma kar a kuskura haramun ta shiga ciki. Mata'un qalilun, duniyan nan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Thumma ma'awahum jahannam, waɗanda suke wannan kuma makomarsu ita ce wutar jahannama. Mata'un qalilun, mata ɗin nan a nahau menene? Na'am, mata na muftada ne ko khabar? Khabar. Ina muftada? Muftada mahazufun ne. Shine zaka gadar ka ce huwa mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Sai ka ce huwa, huwan sai ya zama shine me? Muftada da zaka kaddara. Huwa mata'un, shi ɗin nan rayuwar tasu mata ne, jin daɗi ne kaɗan, sai ya zama mata'un ɗin shine khabar ɗin. So huwa sai ya zama shine muftada mahazufun. To sai ka kaddara huwa mata'un qalil, jin daɗi kaɗan da Allah yake describing duniya da shi, jin daɗi kaɗan. Ran nan na ambata muku balarabin ƙauye da ya ji ana kiran duniya da mata mata, sai ya ce yana so ya san me ma'anan mata. Sai ya je ƙauye, saboda asali in kana son standard Arabic a da ƙauye ake zuwa wanda bai gurɓace ba. Da ya je ƙauye, what happened? Sai ga wata yarinya ta bi karya a guje, ta dawo. Sai uwa ta ce me ya faru? Sai ce ta ɗauki mata ne. Sai bi karyar, ya ce dama ni abin da ya kawo nake, na zo da san me mata, tun da kare ta ɗauki mata, bari in je in samu in gaini ido da ido. Da ya bi karyar ya matsa mata ta yadda abin da ke bakinsa, sai ya samu irin tsumma ne da mata ke kunzugu da shi lokacin da suke cikin halin rashin tsarki. Wannan tsumman da shi Allah yake kwatanta jin daɗin duniya da wannan tsumman da shi Allah yake kwatanta ita duniyar ga baki ɗaya ta jin daɗinta. Don Allah, mai abin sha'awa a ciki? Idan yau aka tara maka tirela guda da wannan tsumman, kana buƙata? Baka buƙata. Wannan fa ita ce duniyar gaba ɗaya. Shi yasa Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi zai gaya mana kad duniya ta yaudare mu. Yace yu'ta bi an ami ahli duniya. Hadisin iya Muslim, hadisi na 2807. Yace za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗin duniya, sai a saka shi a wuta na ɗan sakan ɗaya, A ɗan dulmu ya shaka, sai a fito da shi, sai a ce, "Da Allah, a duniyar nan wani daɗi ka ji?" Sai ce, "Wallahi ban taɓa jin daɗi ba." Duk daɗin duniya, shiga wuta na sakan ɗaya ya manta duk daɗin da aka ji a duniya, duk holiday da aka je, duk gidan da aka gina, duk kyan motar da aka shiga. Wallahi sakan ɗaya na wuta ya manta duk mutum ni'imar a duniya. Annabi ce za a kawo mutumin da fi kowa shan wahala a duniya. Shi gidan haya yake da gidan hayan ma katangar zana ne haka, a cikinta ma ɗaki ɗaya yake iya biya da shi, abin da zai ci babu shi, riga rabonsa da sabuwar ɗinki tun yana ƙarami lokacin kaciyarsa ba ƙara masa ɗinki ba, kullum sai dai a bashi kaya. Shi bai taɓa kwana da abin da zai buɗe baki da shi ba, cikin talauci kullum. Idan aka kai shi lahira ya shiga aljanna ya bi Allah, annabi ya ce idan aka zo da shi sai aka saka shi a aljanna na ɗan lokaci kaɗan, sai aka fito da shi, aka tsoma aka fito, sai a ce, "Yaya wahalanka na duniya?" Sai ce, "Wallahi ni ban taɓa shan wani wahala a duniya ba." Ya manta da duk wahalar duniya. Shi yasa duk wahalar da kake gani na duniyan nan, wallahi daga an shiga aljanna an manta da shi, komai an manta. Ka shiga aljanna a baka aljanna da ni'imarta da ƙoramarta. Fiyayyen halitta ya ce talakan aljanna ana ba shi kwatankwacin duniya sau 10 ne. Shi ne talaka ɗan alaro iya aljanna. Haka Allah zai haɗa ya baka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka duk abin da za mu yi a rayuwa, kar mu yadda duniya ta ɓata mana lahirar mu. Kar mu kuskura duk yadda za a yi duniya ta ɓata lahira, to an yi asara. Don haka wa ma'awahum jahannam, wutar jahannama ita ce makoma gare su. Waɗanda suka zauna a duniya kawai don su ji daɗi, ba su damu da lahira ba, wutar jahannama ita ce makoma gare su. So shi sa muhimmin abu a rayuwa shine mutum ya tabbatar halal yake ci a duniya. Duk abin da zaka ci in dai haramun ne, to gara haƙura da shi. Ko na menene, in dai haramun ne, to ka haƙura da shi. In an baka amana, kar ka ci amana, kar ka saci dukiyar al'umma, kar ka yi almundahana, kada ka yi ciwa-ciwa, ko a kasuwanci, ko a aikin ofis, ko a sana'ar hannu, ka tabbatar abin da kake samu halal ne. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana da bawa da ya masa mukataba, ya rubuta shi cewa ka je ka kawo mun kaza da kaza da kaza, in ka kammala zan yanta ka. Bawan nan sai je ya hidima, ya yi ainihin dako, a biya shi, sai kawo masa. Sayyidina Abubakar sai ya karɓa, sai ya ci. Kawai ya sa masa time ne, za ka riƙa mun hidima, in kammala zan yanta ka. Wata ran sai kawo Sayyidina Abubakar abinci radiyallahu anhu. Da ya karɓi abincin yana ci, sai bawan ya tsaya ya ce, "Yau kuma kullum kana tambaya na ina na samu abinci, yau baka tambaye ni ba." Sai ce, "Ai kullum na tambaye kana gaya mun hanyar halal ne, sai na ga kan na takura maka ci gaba da tambaya, ka gane cewa ba na son cin haram ne, don haka halal kake kawo mini." Sai ya ce, "Eh, haka ne." Sai ya ce, "To amma kuma yau abin nan ka maka gaskiya wani abu ne na cuwa-cuwa tun a jahiliya na sabon Allah, kuma sai muka gamu da waɗancan sai suka biya ni, don haka aikin jahiliya ne amma sabon Allah ne." Sayyidina Abubakar sai ya ce, "Kuma ka ban na ce?" Ya ce, "Eh." Sai sa yatsarsa a baki yana fito da abincin, yana ta kwakulo harawa, yana ta kwakulowa, abincin na fita, har ya kai matakin da ya faɗi a wurin kaman zai suma, amma yana ci gaba da kwakulowa. Suka ce, "Haba Sayyidina Abubakar, kai haƙuri mana, ai in akwai abin da ya saura da wannan abincin haramun din, wallahi ba zai wuce loma ɗaya ba." Sai ce, "Na rantse da Allah, idan zan fito da wannan loma ɗaya ta haramun ɗin, raina ya biyo bayan ta, wallahi zan cire ta, don na ji manzon Allah ya ce dukkan jikin da ya ci haramun wuta ne mako masa gobe kiyama. So da haka ni ba zan ci haramun ba." To me abin sha'awa ka ci haramun a duniya ka je ka shiga wuta a lahira? Babu abin sha'awa. Duk abin da yake arzikinka ne, wallahi ko baka nema ta haramun ba, ta halal Allah zai kawo maka. Ba a taba samun wani abu na haramun ba face daman in kai haƙuri a halal Allah zai kawo maka shi. Duk abin da ka samu na haram haka ne. Inna ruhal qudus nafasa fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi wa la yahmilannakum istibda'u rizq ala an tatlabu fi ma'siyati Allah fa inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'atihi wa bi'sal mihad. Makomar wuta ta yi muni. Bi'isa, wannan fi'ili madi ne jamidi kuma lizzammi na aibatawa, tir da makoma a ce wuta ne. Allah ya kare mu daga wuta. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.